Kina ji, ki tsaya ki fahimce ni mana.
Wai dama haka Musa, dama kai ɗan iska ne, ban sani ba. Ka dinga min shigo shigo babu zurfi, sai da ka aure ni kake ka fito min da iskancin ka a fili.
Ba magana iskanci ba ne, ni mijinki ne fa. Kin ga wannan dare ne mai daraja.
Dare mai daraja mu kwana ɗaki ɗaya ni da kai? A'a wallahi, gwara in kwan falo, kai ka kwan uwar ɗaka.
Eh?
Eh.
In kwana a falo kuma?
To ko ka kwan falo ko in kwan falo, ba shikenan ba.
Wai a gida ba a miki bayanin komai ba?
Ba abin da aka gaya mu. Wallahi kai ɗan iska ne. Don haka Ubangiji Allah ya shirye ka. Ni ba gaskiya ba za mu kwana ɗaki ɗaya da kai ba.
To yanzu dai kin tashi tsaye, ki koma ki zauna sai mu magana ta fahimta da ke.
Ba wata magana da zamu. Ba wata magana da zamu. Magana kenan, ka kwan falo na kwan nan.
Eh?
Eh.
Inna lillahi. Ina ji? Kina ji? Ina ga ko an ƙara kiran mama sai ta zo sai ta miki bayanin yadda komai.
Lallai ka. Ba za dai ka kwan falo ba kenan.
Yanzu dare yayi, kin gani. To bari in kira su a waya sai su miki bayanin yadda aure yake.
A'a, ba sai ka kira su ba, ni sai in tattara kayan nawa ma in bar ma gidan tunda kai ɗan iska ne.
Yau ba aka kawo ki ba.
To me a ciki? To ba sai zan gaya musu cewa ka zama ɗan gari ba.
Na me? Ai ba iskanci ba ne wannan. Wannan ai ba iskanci ba ne. In ba aure a raya sunna, ta ya aka haife ki?
Wa ya gaya maka? Wani abinci in gaya ma, mamanmu ta ce mai daɗi take ci, shi yasa ta haife ni.
Wani abinci?
Eh.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta yi miki bayani?
Haka fa.
To me yasa bata baki a gidanku kin ci ba, ke ma kin haihu kin haihu
Ta ce babu kyau mutum mace karama yarinya ta haihu a waje, a bari sai ta girma. Don haka ni ban girma ba.
Baki girma ba?
Ban girma ba.
Da za a kawo ki ba ce ki dinga min biyayya ba?
To ai an ce in ma biyayya, in ma wanke wanke, in ma girki, in ma mopping, in gyara ma ɗaki. Shi aka ce min shine biyayya.
Iya bayanan da aka miki?
Iya su kaɗai aka yi mun.
Bayan nan ba a ƙara miki wani bayani?
Ba a ƙara min ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Shine sannan kuma sai aka ce ai a raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani irin araya sunna?
Shine a kwanta a bacci ma raya shi yana da cikin aure raya sunna.
To ai shine na ce ma ni zan kwan nan, kai ka kwan falo.
Ba irin wannan kwanciyar ba, a raya sunna.
Wata sunna? Kar ka manta fa auren nan kafin a ɗora shi, in gaya ma, ni kai na haida na sauka ya kai so biyar. Kuma an karanta Alkur'ani ya fara ƙirga.
Haka ne.
To ka gani, ai shi ma sunna ne.
Eh, sunna ce.
To.
Amma ba irin wannan sunna ake nufi ba.
To ita sunnan guda, sunnonin guda nawa ne?
Sunnoni suna da yawa, kawai ya danganta da iya fahimtar mutum.
Ni fa gaskiya guda ɗaya kawai na sani.
Ba ki san sunnar wai tsaya ba ku yi wannan ba, tajwidi ba a makaranta?
Ni ba abin da na karanta daga Kur'ani sai Kur'ani sai tauhidi.
Wayyo Allah, hadisi ba?
Ban karanta ba.
Wai, inna lillahi wa shi yasa aka ce za a aure a dinga wa mata bayani. Yanzu wannan wani irin bala'i ne haka?
To kai ka santa, ni kawai dai ka kwan falo ni na kwan ciki shine, in ba za ka kwan a nan ba, in ba za ka kwana a falo Ni fa iya su kawai kenan aka ce in na zo in dinga ma girki, wanke wanke, an ce ma har ɗaki in dinga wankewa da tsintsiya.
Iya bayanan da iyayenki suka miki kawai ke Eh, iya bayanan da aka yi miki.
Iya su aka yi mun saboda wai kan zama kazama.
Ba a ce miki za mu kwanta waje ɗaya ba?
Wani irin wai za mu kwanta gado ɗaya? Ta ina za a fara kwana gado ɗaya? Ni me yasa aka mana gado biyu ne? Ni in ba za ka kwan ba zan fa tafi.
Wallahi duk su suka fara janyo matsalar nan, iyaye da suka yi gado biyu. Da gado ɗayan suka yi ai da kin fahimta.
A ni fa ba abin da zan fahimta tunda haka ka ce. Ni ba zan ma kwana kan gadon can ba, tunda dai gadon kake so duka biyu zan iya taya ka in janyo ma in haɗa ma. Ni zan kwan kan kuje kai, ni ko kan tiles ɗin nan ni na kwanta. Eh.
A dole fa gaskiya wannan alƙwa ko ta ƙarfi sai na yi tunda ke muharrama ta ce.
Tab, lalle kam.